Malami ne da ya samu karɓuwa a jihar Yobe. Nan wajen jana'izarsa ne, kun ga yadda al'umma ta yi dafifi iya ganin ka. To inda ya tara jama'a bayan mutuwarsa, haka jama'a take dafifi a wajen karatunsa. An ce wannan shine wa'azin malam na ƙarshe. Malam mutum ne mai matuƙar son al'umma, ya damu da lamarin matasa, ci gabansu, tare da kulawa da sha'anin marayu. Mutum ne mai yawan ambatan mutuwa. Abinda zaka ji a cikin wannan bidiyon nasa na ƙarshe shaida ne akan haka.
Idan muka tara ‘yan mutum 30, yau fa gobe zan mutu, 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 wancan zai mutu. Duka mu nan ba mu da tabbas. Da azumi, da Allah mu dinga ɗan figawa gidajen marayu. Ta nan muka bata wannan garin gashi dan bata, muka tafi Daura. Wallahi da muka je Daura, ka samu ne mamaki. Project na federal government a cikin Daura kai 10. Yanzu currently makarantar soja kala uku ake a cikin Daura. Akwai makarantar kere-keren makamai ma a Daura ake yinta. Makarantar 'yan sanda kuma kala biyu ake a Daura. Wannan ɗin kai ne ko mala? Ka sani ko mala? To ga soja na faɗa. Har da makarantar civil defense ko? To ita Daura mai take a Katsina? Eh, ita Daura mai take a Katsina? Ga soja na faɗa cewa. Ka gane? Wasu wani magana mala. A cikin Daura wannan fa ba wani ne ya gaya mun, da idanu na gani. Yanzu ba na mancewa akwai lokacin da wannan kwaltan nan daga Gasho zuwa Guru kilomita 60 ne, wanda yanzu in kai kick ko ɗan koyo ne kai daga Zangon Kanwa, in kai kick wallahi minti 30 zai kai ka Guru. To da sai an yawa biyu.
Ka je ba lafiya.
Kuna ji Alaji?
Duk jiki ya ciwo.
To yanzu mun samu hanya. Kuma tun daga garin nan har ka je Kano ba hanya take da kyan wannan wallahi. Mu da muke bin hanyar masani. Mu da muke bin hanyar masani. Mu da muke bin hanyar masani. Wanda yake bin hanyar Kano ta Gumel, mai bin hanyar Gumel ta Kano ta Hadeja, wallahi ba kwalta take da kyan wannan.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da kashi ɗaya daga cikin malaman jihar Yobe, wanda shahararren malami ne a jihar, musamman a ƙaramar hukumar Guru, wanda ake kira da Gwani Aisami, wanda malami ne da Allah ya bashi karɓuwa a zukatan mutane, ɗalibansa suna matuƙar ƙaunarsa, suna ji da shi. Faɗin jihar Guru an ce ba a taɓa maganin ta'aziyya wacce ta yi yawa ta yi mutane irin ta mutuwar wato Gwani Aisami ba. Wannan malami ɗaya ne daga cikin malaman Ahlus Sunna ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, waɗanda suka ba da lokaci wajen karantarwa, faɗakarwa, nasiha. Kamar yadda rahotanni suka nuna, an kashe malam ne akan hanyarsa ta dawowa daga birnin Kano zuwa Guru, inda wani gurbin soja ya tare shi da zammar ya taimaka masa ya rage masa hanya. Tare da cewa shi wannan soja ɗin Kirista ne, ba ma musulmi ba ne, amma malam ya duba kyautayi irin na ɗan adam da rahama da jin kai wanda musulunci ya koya mana ga musulmi da wanda ba musulmi ba, ya ji kan wannan mutum ya ɗauko shi ya rage masa hanya. Amma ƙarshe ya ci amanarsa, inda ya masa harbi uku da bindiga AK-47, sannan ya ɗauke motarsa da zamar zai gudu, amma daga bisani Allah Ubangiji ya tona asirinsa. Ya aka rahoton da BBC ta haɗa inda ta tattauna da wasu daga cikin mazauna yankin suka ba da labarin abin da suka sani suka gani game da batun, da kuma zantawa da suka yi da kakakin 'yan sandan jihar game da wannan mummunan abu da ya kasance.
Kuma an soma gudanar da bincike domin gano gaskiyar wannan lamari. Daga Abuja ga Abda Halilu da ƙarin bayani.
Kisan wannan babban malami Sheikh Baba Gwani Ustaz na Gashuwa ya faru ne bayan da ya taimaka ya ɗauko wanda ya harbe shi a cikin motar shi. Wani mazaunin kusa da wurin da lamarin ya faru ya muni ƙarin bayani kamar haka.
Mu mun ga abubuwan da ya faru bayan an yi kisa. Wannan malami ana kiransa da Bagwani Ustaz, zai tafi garin sa Gashuwa. A nan Guru ya ɗauko wani soja guda ɗaya zai taimaka masa, zai masa lift, zai kawo shi wani gari Jajimaji. So, shi wannan soja dai yana buƙatar motarsa ne. Ya yi dabaru dai ya fito da shi, ya harbe shi, ya masa harbi har guda uku.
A wane lokaci ne wannan lamari ya faru?
A jiya ne bayan magarba, kamar daga ƙarfe 7 zuwa 8 jiya Juma'a kenan. An harbe shi a kusa da wani ɗan ƙaramin ƙauye ana ce masa Cakama.
Kamar me ke nuna cewa kamar shi wannan soja ya halbi wannan babban malami haka?
Eh to, sojojin an kamo su, an taho da su nan police station na Jajimaji, an kama su su biyu. Na farko dai shi kadai ne ya harbi malamin, kuma ya kira dan uwansa dan ya zo ya taimaka masa domin su tashi motar malamin. Ƙauyen suka yi reporting wajen 'yan sanda, suka ce suna tunanin an yi accident a bayan garin su. Ko da 'yan sanda suka je sai suka tarar abin ba accident ba ne. To ɗaya sai ya yi ƙoƙarin guduwa, kuma suka yi ƙoƙarin samu suka kama shi.
Suka hada da wanda ya kisan da abokinsa da ya kira, suka kawo su police station Jajimaji. Suna cikin police station muka je muka gani a nan mutane dai sun zo, aka ɗaura waɗannan sojoji guda biyu, aka kai su zuwa state CID nan headquarter na na Damaturu.
DSP Dungus Abdulkarim shine kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Yobe, ya tabbatar min da faruwar lamarin da kuma yi mini ƙarin bayani.
Eh, mun samu labari kuma da cafke waɗansu wanda ake zargin su da kashe Sheikh Goni Aisami da ke birnin Gashuwa.
Ana cewa kamar sojoji ne.
Ɗaya haka a tasu maganan ɗaya yana kiran sunansa da Lance Corporal John Gabriel da kuma Lance Corporal Adamu Gideon, wanda suke battalion ta 241 Recce Battalion da ke Nguru. Shi Sheikh Goni ya taso ne daga Kano ya kamo hanyar Nguru zuwa Gashuwa. A daidai bakin checkpoint ɗin da yake bakin wannan battalion ɗin, sai ya ga wani ɗan kayayyaki a hannunsa ya tare shi, sai da Allah ya tallafa masa. Bayan ya ɗauki wannan mutumin, ashe shi bara gurbi yana ɗauke ne da AK-47 a cikin irin gado na sojoji, ya sa bindiga a ciki kuma ba tare da sanya uniform a jikinsa ba. Amma ya nuna wa wannan dattijo cewa shi soja ne. Can sun isa kusa da Jajimaji, sai dattijon a maganarsa fa kenan shi wannan soja yake dattijon ya nemi ya yi kama ruwa. Shi kuma bayan da ya ga dattijon ya fito zai je kama ruwa, sai ya fito da wannan gadon nashi wanda akwai bindiga a ciki, sai ya harbe wannan dattijo. A cikin bincike shi ne sai ya bamu waɗannan bayanai akan cewa shi ne ya kashe wannan dattijo wurin neman ya saci motar sai bai saida.
Zuwa yanzu su wa'annan sojoji guda biyu suna ina?
Suna hannunmu, suna CID. Mun fara bincike a kai.
Ire-iren waɗannan lamura da ke faruwa bayan kayi taimako su ne ke hana jama'a taimakawa domin gudun kadda ƙari ya zama cibi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To da farko muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ji kan malam, ya gafarta masa, haska kabarinsa, ya bawa iyalansa da ɗalibansa haƙuri, ya bawa al'ummar musulmai gabaki ɗaya haƙuri game da wannan ta'addanci da aka yi wa addinin musulunci. Na biyu, wannan abu da ya kasance Kirista ne soja ya kashe ɗaya daga cikin malaman addini a cikin jihar da wannan Kiristan ya zo yake aiki. A ƙaddara bil'akas wani musulmi ne soja ya kashe wani fasto daga cikin malaman addinin Kiristanci. Me kake tunani zai faru a Najeriya? Da yanzu manyan talabishin na duniya sun fara magana, an kashe fasto, an kashe fasto, wani soja musulmi ya harbe fasto ya sace motarsa. To amma da ke musulmi aka yi wannan ta'addancin, kaji duniya ta yi shiru. Waɗanda suke magana yawanci ɗaiɗaiku ne daga cikin waɗanda suke a arewacin Najeriya. Amma na kudu kaji sun yi shiru, na wasu ƙasashe su ma sun yi shiru. Haka su ma manyan ƙasar nan har yanzu ba mu ji sun fara da wani bidiyo na malam wanda babu makawa sai an yi nazari a kansa, wanda aka ce shine wato karatun malam na ƙarshe, wanda a cikinsa ya magana akan wasu ɓangarori guda huɗu.
Ci karo da wani
Ɓangare na farko ya magana akan gidajen kallon bal da yadda maƙiya, manufar maƙiya game da ƙirƙiro su don su lalata matasa, su shagaltar da su daga yin abubuwa masu amfani. Abu na biyu ya yi magana akan wato ko bokaye da matsafa da 'yan tsubbu, kuma na ga malam ya faɗaɗa magana akan su sosai. Abu na uku, malam ya yi magana akan wato ko 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, kwartaye da sauran mazinata. Na huɗu ya yi magana akan 'yan siyasa, duk da yake ya yi magana akan wanda makusanci ne akan a wajensa, Sanata Lawan Ahmad, yana mai faɗin alkhairansa a cikin wannan karatu. To abin tambaya a nan shine, wannan soja da aka samu ya harbe shi, wajibi ne hukuma ta bincike shi, shin manufarsa sata ce kawai? Ɓarawo ne, haƙƙan ɓarawo ne, kwaɗayin mota ne, ko yana da wata manufa da wata kwangila da aka ɗauka domin ya halaka malam? Dole ne a yi wannan binciken. Bari in sanya muku wannan bidiyo na malam wanda za ku ji karan farko ba magana ce akan mutuwa, cewar wannan addini da muke yi wataran duka mutuwa zami, kuma in mutu sakamako ne zai biyo ba, inda ya magana game da sirikinsa wanda da shi ake karatu, amma kuma ƙarshe dai ba a ci gaba da karatun da shi ba saboda ya rasu. Malam ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci a cikin waɗannan bidiyon, sai dai ba mu da lokacin da za mu kawo muku su gaba ɗaya, bari mu sanya muku iya abin da ya samu wanda shi yake da munasaba da abin da muka ambata.
Fahimta. Saboda wannan addini fa da muke lahira za mu ci. Yanzu sirikina shekara da shekaru nan muke zai muna karatu. Bane ya ce malam ni fa bana ba zan iya zuwa karatu ba. Baban Hajara. Duk kullum a nan kuke bai kujera. Yace ba zan iya zuwa karatu malam saboda ina jin jiki na ba daɗi. Azumi kana muka sai gashi mun je mun ne shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da Allah. Mu yi ƙoƙari da Allah mu gyara tsakaninmu da Allah.
Wannan adawa da muke ta cin mutuncin junanmu, mu takaita ta haka. Ni da kai a gidan mu ɗaya. Abin da kake kai shi nake kai. Kuma ɗaukakan Allah nake ba ita. Wannan karatun da kake gani, wani fanka kashi inda zai fi ni karatu su 10 ba za su saurare shi. Allah ne yake yi, ba mutum ba ne yake yi. Malam Sani, to saboda haka mu dinga yin haƙuri da junanmu. Mu dinga takaita yaƙar junanmu da ɓata junanmu da muke kawai don ƙiyayya. Na biyu, jan hankali ga matasa. Matasa, kaga garin nan Allah mana arziki, ba mu da daba kamar da mabai yake faɗa kullum. Amma yanzu an ɗauko abubuwa na fitina. Kaga yadda aka ɗauki ball, kaga ball na da kuke gani, wannan ball da kuke gani ake na irin su league league, irin su Premier, La Liga, Champion din. Shi bature asali ya kawo wannan dan ya mutane da addini. Kuma gashi ya faru. Ba wai zahiri yanzu misali, yau an waye gari yanzu an mai da yan ball yan caca. Yanzu misali, ai ba kallon ball ne kaɗai alaji illa ba. Sai a ce to yanzu za a yi champion, an yi first leg, za a yi second leg. To man sani sai a je a ɗauko takarda, in ya mure ce gaba ba, sai ka ce to club kaza ne zai ci club kaza a cikin tsakanin minti sha kaza do kaza. In ka ci, akwai matan ka zaka ci 100,000, akwai matan zaka ci tun daga tuwan 5,000 zaka fara har ka kai 200,000, kuma ka ci kana murna. Shin wannan ba caca ba ne? To bari ma ka ji mafi muni. Wai a haka din yanzu sai aka samu wasu saboda tsabar wani ɗin su je wurin bokaye, kuma bokaye fa ake zuwa. Sai ce da Allah arama duba mana magana ga mara nan. Duk wanda ya je wurin mutum wanda zai gaya mar abin da zai faru, yayi imani ya zan kafiri, inda zai mutu a ranar wallahi tallahi wuta zai. Manzo Allah ya ce man ata kahin. Kun san ko abin da boka ne da bokanci ba? Wayannan malaman da kuke ganin su kuke musu kuskure ba bokaye ne fa. Kar ku musu kuskure ba, bokaye ne fa. Duk mutumin da zai ma surkulle a addini boka ne. Kai da wannan. Kaga wannan ruwan, in na ce ɗau ruwan nan yi kaza, wallahi bokanci. Na uku, maganar siyasa. Mu malamai ko mu almajirai, tunda kuma na rawani da sarakai, ana caka da mai siyasa.
Jahilci ne.
Wata abin da yasa ake ganin siyasa ba ta bace yanzu ka kamar ni. Shekaran jiya akwai doctor wani Dr. Musir, wanda da na so man bayani akan health. A gurfa wani ya riƙe mambari yana zage Dr. Ahmed da sunan sallah. To yanzu cewa wai Dr. Ahmed ya ɗauko kake na kawa Gashuwa. An ce an kawo game da jami'a, kuma za a sake kawo ta jami'a. Abin da nake so mu fahimta, su mutane ba su kansu adalci. Lokacin da aka kawo Federal Medical Center wannan ta Guru, wanda kusan 'yan Gasho ne ma suka cika ta, su 'yan Guru su suka zo suka ji ta gurin. Ka gane, ba dan Guru ta cancanta ba, domin in ka dunkula Guru yanzu gaba ɗayanta da ƙyar ne ta fice Sabon Gari da Zango. Ni na ganin ɗan Guru bai kamata ya zama ƙi ɗan Gasho inda akwai adalci. Ɗan Guru ba, in ɗan Guru ya ce zai zama ƙi ɗan Gasho ya makara. Sai dai ku sani fa, yanzu abin da ku ba ku gane ba, ko ka zama sanata ba za ka zama Dr. Amir ba. Abin da su ba su fahimta. Yau yanzu a ɗauke kujerar da wurin Dr. Ahmad a ba sarkin Gurma ya tafi sanata, bai sai zama sanata president. Dalili, abin da ku yanzu wannan magana, yanzu wannan karatu na mu yau muka fara. Ai ba yau muka fara ba. Kwarewar da gogewar ai ba yau muka fara. Ina so ku bace da ba. Yanzu bari ba ku wani abu da ku sani. Muna da nahiya uku arewa. Akwai North East, akwai North West, akwai North Central. A history na Najeriya, tun daga siyasar Sardauna fa, ba wanda ya zama senate president ba Dr. Amir ba a wannan nahiya guda biyu. In ba ku sani ba ku sani. Akwai David Mark ya senate president. Akwai Sola Saraki ya senate president. To duka North Central suke. A'a, magana nake ma na North. Yanzu ka ɗauki North West, akwai Jigawa, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Sokoto, akwai Kebbi, akwai Zamfara, akwai uwa uba Kano. Kaga local, kaga jiha bakwai nan ba su taɓa yin senate president ba.
Idan ka dawo Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe, Borno, ba wanda ya taɓa Senate president. Saboda haka in zama sanata daban, in zama Senate president daban. Yanzu ina ganin mutumin guri bai adalci ba in yana ya kan dokta mu cewa ya ka alheri gashi. Ba kawai kanku adalci. Ai ba mutumin guri ne ya faɗi magana ba, mutumin guji ba ne ko da ma sai kamata ya wannan kukan ba.
To Allah Ubangiji ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa. Dama ire-iren waɗannan malamai waɗanda suka damu da lamarin al'umma, waɗanda dare da rana su mufakkirun ne, su ne intellectuals a cikin mutane, su ne waɗanda suke al'aqlul mudabbir, hankalin da yake shirya mutane me za su bari, su ne idan mutane wajen hango musu abin da ke nesa tare da ba su shawarwari ga inda ya dace a bi, ga inda bai dace a bi ba. Irin su sukan zama wata ƙaya a wuyan maƙiya al'umma. Da yawa daga cikin su wasu za ka kaddara ce za ta bi ta kansu, wasu kuma za ka ga wani shiri ne na wasu makiya wannan al'umma din su yi ƙoƙari su kawar da su dan za su wayar da kan mutane game da wata ɓanna da suke aikatawa. Shi yasa na faɗa dole ne a yi bincike sosai game da wancan sojan. Shin ɓarawo ne mai zaman kansa koko a'a satar ya nufata, koko a'a akwai wasu waɗanda suka sa shi wannan aika-aikar? Dole ne bincike sai ya bi ta kan wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sa aljanna ita ce makomarsa, ya ba iyalansa haƙuri, ya tsare mana sauran malamai daga kaidin makiya. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.